Ma ɗan Galadima, ya ci ga ɗan ɗorin Shatima. Ya zo yana kamar buhun dawa. Kai inda mutum bai ya musha asali ne dan ala ta ce kidi yayi. Ina Ali ya musan yayi. Jama'a ina da shi yayi. Ina ce ba ba ga ya kashi na Ali. An tara ba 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 ba. Ta ta a sace ruwa da ta ga in ta ruwa ya ga horarin. Ta Allah. Wallahi ya san da kai ko ala kana Bello. Ko ka hada ko da aure da kai ka ga mai. Yaƙi ya gama da ala kanan Bello. Ba haɓa aure ya ka ga mai ce. Na koma na ga amma ka duba ɗaya ala kanan Bello. Ya yawa. Kai. Shawara aka ko ruwan shawara aka kai ne. Ƙarya magana banza ce, ba haɗo na san da gudu tare a faɗi. Don yi da gobe a ɗaukar zane nuna ba a sarki. Ga wasu malam na ganin ya ake, na ala na gabo ne ado. Wanga da ko ba na ala ba ya ce ba.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin shi Bahagon ɗan Sama'ila da kuma Jegan Arewa.
Gidan PDP na ala ɗan ɗanku. Ina Alhaji Haruna Adime. Alhaji Haruna ya ce ke magana ga in ce Najeriya sai a tuku.
Bahagon ɗan Sama'ilan shine mai gajeren wando ashkala da hula ta saƙi daga ɓangaren shi kuma Jegan shine mai hular sanyi a kansa da dogon wando daga ɓangaren Arewa.
Alhaji Haruna ya sa na wannan magana. Baba Awolu. Sai ba Alhaji Haruna Adime na ce Najeriya sai a tiku turakin Adamawa. Eh? To a sama
To masu kallon mu.
Alhaji Haruna Adime ya sa na wannan magana kuma na faɗi da babban murya. Faɗi kan wuce ɗan uba. Samu ana ba ya ka La ilaha illallah wa Sama'ila.
To masu kallon mu. Ayya! Jegan dai ya riga ya ba da wannan kisa da kansa masu kallon mu.
Wa gardama ta ƙare.
Masu kallon mu, ga Bahagon 'yan sanda nan babba yana watsa masa ruwa.
Na ba ka shawara ko canje ga. Wala na ba ka shawara ya ƙi kula ni. Ga yana kai ka na abaro ɗan ba.
To masu kallon mu, ga Bahagon ɗan Sama'ilan nan an tafi da shi, za a kewaya da shi masu kallon mu.
Ko da ya gudu na take
To masu kallon mu, bacin an gama damban Bahagon ɗan Sama'ilan da Jegan, sai kuma ga Jegan nan ya ƙara dawowa dai wannan wasan tsakanin shi Jegan da kuma autan Shagon Yalo ɗan Zuru masu kallon mu.
dukan shata. Kuma ina ɗaure ga tsoho na gaba ba ya ƙafafu.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Jaruma ba ta da ko sisi.
Autan Shagon Yalo ɗan Zurun shine mai dogon wando baki-baki daga ɓangaren wato Gurmaɗan.
A'a, to ai na ba irin nan wanda suka haɗa nan gaske.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Oke, ku ne shaida.
Ga dai wannan wasa nan.
Ya ke ba canji, ba canji. Na gode ya kusa alhamdulillah.
A'a, a'a, ba a busa ba.
Oga Abu ba son ajiga.
To ga turmi na biyu nan dai an dawo wannan wasa, shi Jegan da kuma autan Shagon Yalo ɗan Zurin.
Sarkin dogaye. Baba Alkama. Kadiba ne gana abu mai turu. Alraya Mariya.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ina uwaye ina kakanni. To ga wani abu ya taro. Shi ne mai ga mai tsoro ya faɗi.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasan nan.
Kai ke ga, rama abin da aka yi mana ke ake na kallon ka.
Hurawa wata ta kamar ciya ka. Wallahi aka sallame ka zaga zami. To dan na gaba. Bahagon Garkuwa, Bahagon Alin Tarara. Chairman. Bahagon Garkuwa, Bahagon Alin Tarara, all artists. Bahagon Mai Bulala, shege mota, all artists. Dan mutsalle, ka yi haƙuri, na takura ku, na sani. Dan da kaka so komai aka baka, in baka yi dambe ba ka samu abin da ya kamata.
To masu kallon mu, ga wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Bahagon Mai Bulala da kuma Bahagon Auda Argungun, wanda ake wa lakabi da shegiyar mota.
Amma insha Allah wannan problem na will be solved. To, shege mota. Wallahi mai bulala bala'i. Na san ka ga abin da ya faru da Ali Kanan Bello.
Mai jan hular, wai mai jan gashin shine Bahagon Mai Bulalan daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma Bahagon Auda Argungun wanda ake wa lakabi da shi shegiyar motar shine mai baƙin wando daga ɓangaren arewa, wato baƙin wando gajere.
Ka ga abin da ya faru da Autan Mamman. Ka ga abin da ya faru da ɗan Wallahi yaron nan in dai hannu ne na sauka yanzu Allah ya haka da kai ko na san in dai dambe ne kowa ba ka tsoro. Kuma ga mai gidanka na yanzu zanne.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na ga an ba kuɗi, kuɗi, kuɗi waɗanda ya kamata ko mutuwa za ka yi sai ka yi dambe ka buɗe shi.
To ga dai wannan wasa nan, shi Bahagon Mai Bulalan yana ɗan zolayar shi shegiyar motar, shi kuma shegiyar motar yana safa yana marwa haka.
Ina neman addu'a ga kowa ranar Lahadi. Allah ya bani ɗiya mace, na samu ta Asma'u. To muna roƙon ya kamata a ce irin waɗanda obstacle ɗin da rayuwa kana taimakawa kana solve ɗin su.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin shi Bahagon Mai Bulalan da Bahagon Audu Argungun.
Akwai ƴan dambe mafaɗata yanzu abin da ya faru yau. Da mafaɗacin ɗan dambe ne da gidan gama ya tashi. Kai ga bulo na damben mu. Ina Audun Tuna zo nan.
To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan har yanzu tsakanin shi Bahagon Mai Bulalan da kuma Bahagon Audu Argungun ɗin wanda ake wa laƙabi da shegiyar motar.
La ilaha illallah mai bulala. Kai yanzu tana ƙarya. Kajo da Abdullahi ya ce bai safi aka namu kamar bulala.
Ga dai wannan wasa nan.
Kai mutuwa guda ta. Ka zama kamar Audun Tunga. One man, one day, one tashi. Ka gani? Ka gani? La ilaha illallah. Haka ne gani. Ko babu daɗi ya tai haka ne. Ko babu daɗi ya tai.
To masu kallon.
Ko babu daɗi. Kare mutuncinka. Kare mutuncinka haka ne gani. Kaka ba shi dama haka ne gani. Kare mutuncinka kaji. To cikin dambe ake. Cikin dambe ake. To ya a koma ciki kai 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 a koma ciki. Go na
To ga turmi na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin shi dai.
Argungu is exceptional.
To ga masu kallon mu.
Talent. Very exceptional.
To masu kallon mu.
Very exceptional. Kale. Kai ma bulala ka. Aha. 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 Gashi nan. Gashi nan. Gashi nan. Gashi nan. Yawa. Tsaya su mutu. Cikin dambe ake jama'a, ana dambe mai kyau. Cikin dambe ake. Cikin dambe yake. We no kusa o. Abba out. Abba wanda out. Gobe ka shirya da kai da mai bulala. Eh, babu ruwan ko ka kashe mai bulala, mai bulala ya kashe uban kowa a kashe. Duk kashe mai bulala.
To ga dai wannan wasa nan.
In dai ya buge mai bulala suna da 20,000. Eh. Gobe dan mai bulala da dubu da kai da shi. In gwada muku cewa mai bulala ba wani yaro na ba.
To.
Ba wani yaro na ba. Kati maya, kati kanana, na gode. Na gaya ma Audu Argungu. Agun nan shekiyata. Agun nan shekiyata. Agun nan shekiyata. Inda ka taho.
Eh!
Inda Na abubuwa hannun ka tabarya.
Come on.
Abba Sha'abaro da bari an ba ka shawara ɗan kan riƙe kana jin daɗi. Abba Sha'abaro da bari an ba ka shawara ɗan kan riƙe kana jin daɗi. Yaƙi ya ci ba abu ya ɗauke masa ban ɗan shago. Ba ga ƴan sanda ya hannu. Na ba ka shawara abba, wa ya rawa ma kanka asiri in ka ce an ala babu ruwa. No ana, kai!
Ni kuma na samu 5,000, ko ɗan 10,000 da kai da shi.
To wallahi muna nan.
10,000. Kai ba ka da ko ɗari ciki. Allah ba da sa'a. Ko sisi. To, ba dole da abin da ka
A yi shiru ana ji.
Shi ke ba mu.
To masu kallon mu, gashi dai dare yayi, amma al'umma sun tsaya su ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Amban Roget ɗin da kuma Shagon Audun Tunga. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin shi Abban Roget ɗin da kuma shi Shagon Audun Tunga.
Ranar Asabar gobe ke.
Abban Roget ɗin shine mai wando dark blue daga ɓangaren arewa, shi kuma Shagon Audun Tungan shine mai baƙin wando gajere daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya ta Najeriya a ƙarƙashin Babangida Katukan Maɓalwa za ta yi hosting national meeting in Kano tomorrow. Members in Katsina, members in all who are supported, we have Gurmada, Arewa and Kudu. Both of them unanimously become one. They are there, the motives and the intention of Ƙungiyar Ɗaukaka Al'adu is to make sure this our noble culture is being transformed into a new thing. They are determined to make sure Dambe become one of the most viable, honorable, acceptable in the history of sporting activities in Nigeria. They have members in each of the states, including Katsina here. They will meet tomorrow, inshallah, in Kano at Royal Tropicana to discuss about the possibility, modalities, alternatives, problems of traditional boxing and other traditional activities in Nigeria. We are inviting all members from Gurmada, Arewa, Kudu to be there, to be a member, to build the culture, to build the nation, to bring peace and sanity. Ladies and gentlemen, ga dambe nan of 10,000 naira, For the winner between Audun Tunga of Gurumada and Abba Roget of Arewa. Audun Tunga, the game is on. Audun Tunga is vulnerable. He's a bridge builder. Abba Roget is a lanky talent, tall and determined. He doesn't afraid. And Audun Tunga is there. He is coming with no time. Abba, Audun Tunga is a straightforward man. He believes in beat me and I will beat you. He believes in giving you the chance to do your own activity and allow him to do his own self also. So Audun Tunga is one of the renowned builder, talent, mighty, shape of Gurumada. Well, Abba is a tall, lengthy, determined and fighter of Arewa. He accepted the name from Rocket. Rocket is with Mamman and Sayyid. The transformation of Mamman and Sayyid become to Rocket. Rocket now has a boy who is going to be him, and that is Abba. If you know who is Audun Tunga, you know Audun Tunga has won so many, so many international and national matches. So Audun Tunga is representing him. Audun Tunga is built. Audun Tunga is determined. Each and every one of us know who Audun Tunga is. Each and every one of you in Gurumada and Kudu know who Audun Tunga is. He's a man who doesn't fear. He believes in a game. He believes in himself. That is it. That is it. Look at the transformation of the hand. He is there. Come on, Abba. That is the match. Abba is running away. Audun Tunga is pushing Abba. Ladies and gentlemen, the war is on. The game is on. Ladies and gentlemen, please. Shiga tsakani mana. To a tsaya zalafin abin da abin. That is the game of money.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi ciyaman Tambuwal ɗin ya faɗa a harshen Turanci. Farko ya yi magana kan ƙungiyar Katikan Mamalwa, ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, tana ƙoƙarin yin taron ta gobe. Sannan kuma ya yi magana shi Abban Rocket ɗin da ake wa kiɗa a kan sunan da ya samu, wanda sunan daga ƙarshe dai ya dangana shi har gaban Mamman San Inna. Shi ma shagon Audun Tungan, wato ya yi maganar Audun Tungan a harshen Turanci, dangantakarsa da ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallon mu, sakamakon wannan wasa dare ya riga ya yi. Sakamakon wannan wasa dare ya riga ya yi, ba ma kowa yake kallon gabansa ba. An ɗaga wannan wasa sai gobe idan Allah ya kai mu, masu kallon.